Isa tsakanina da kai, mugu kawai, azzalumi. Kenan kana nufin wai cewa fyaɗe ta maka. Ba ma kai kamata fyaɗe wai ita ta maka da matarka a cikin gida. Shi yasa kai bulbul abinka, kai fresh, kana ta walƙiya. Ni ka bar ni sai rama nake da ɗaukan jaka ina yawo gida gida don in samu farin ciki a wani gurin.
A'a, ba haka bane. Ni ina so ki fahimce ni, kin kasa fahimta ta.
Me zan fahimta?
Son ki a cikin jini na yake.
Ni kuma tsanarka a cikin ƙoƙon zuciyata na dasa ta.
Ki tuna alƙawarin da muka yi na rayuwa da juna.
Eh, sai kuma ka munafurce ni ka je ka yi rayuwa da wata ba har da ƙaton ciki.
Kin ga zoben da kika bani har yanzu yana cin hannuna, amma na ki cire saboda alƙawari.
Saboda mai tsada ne, azurfa ne, ai da ka cire ka saida. Ka si kayan abinci da shi.
A'a, ya kike wannan magana?
To ban gane yanki, ni ina zoben nawa da na sa. Ba na cire shegiya na cilar ba?
Ki shigo cikin mota mai magana.
Wallahi ba zan shigo ba. Ni ai ka sha ni na warke ba abin da zai ƙara shigar da ni cikin motarka.
Eh? Ki shigo, magana ta fahimta, so nake mu je wajen huta. Ni in san samu ne ma mu gudu mu bar garin. Mu je mu yi rayuwa ingantacciya a wani gari.
Da za ka gudu?
Saboda ke nake so.
Kai, na rantse da Allah wani abun ma idan kana min ji nake kamar da na fito da wuƙa na same ka na caccaka ma na huta. Wallahi. Ni za ka raina wa hankali wai da son samu ne mu gudu. Sannan mata ta yi tiƙeƙe da ciki, ka ce dai kuɗin ragon suna ne baka da shi, kana so ka gudu da ni. In ta haihu ka dawo daga baya.
A'a, ba haka nake nufi ba.
To me kake nufi? Gudu mu je uwar ina?
Gaba ɗaya.
Lokacin da za mu auren me yasa baka ce mu gudu ba sai yanzu?
Eh?
Eh.
Wai lokacin kaddara ce, kuma na rasa abubuwa sun faru, ni na san ni mai laifi ne ni ma, amma ki yafe mun ki ma.
To ai shine ni ma nake so in ma wani laifi guda ɗaya wanda ba za ka taɓa mantawa da ni ba. Kuma ka ci gaba.
A'a, dan Allah ki tsaya mana. Ba na so ki tafi cikin fushi, ina so mu samu fahimtar juna.
Kana ɓata rawarka da tsalle. Ka sani ina da bidiyonka a wayana, kai ma shaida ne.
Na sani.
Kuma ni ƙawar matarka ce.
Eh.
Sannan babanku yana WhatsApp. Mahaifiyarka ma tana WhatsApp. Ya kake gani idan wannan bidiyon ya sauka wayoyinsu yanzu? Minti 30 ta min yawa na tarwatsa ma rayuwa.
Shi yasa nake so mai magana da ke, ko wani abu in baki gaba ɗaya a goge bidiyon nan.
Kuɗi ne buƙata ta?
A shekarun ki ke ina kike samun kuɗi? Ba wata sana'a kike yi ba.
Ban gane ba, tuhuma na kake yi?
Bai kamata a ce yarinya karama kamar ki ta lalata rayuwarta ba. Ke me riba da zaki samu in kin tozarta min rayuwa?
Riba ni kawai abin da nake gudu kana tozarta ma rayuwa, zan rasa abokin ɗeba kewa.
To duk ga mazan duniya nan ki rasa wanda zaki ɗeba kewa da shi sai ni?
To kana jayayya da ni ne? Kai na zaɓa, da kai nake so in ɗebe kewata, kuma kai dole ne za ka dinga min duk abin da nake so.
Me riba da zaki samu in kin ci gaba da lalata ni?
Ban gane lalata ka ba. Su sauran su suka lalata ka?
Wancan san rai ne da san zuciya ne amfani da shi kuma na gane
To ni ma yanzu san raina ne da son zuciyata nake buƙatar ka dinga amfani da shi. Ni fa ba cika son surutu ba, cika son dogon magana ba.
To yanzu me yake so?
Mu wuce kawai.
Ina ayyukan da zan yi ne. Bayan sallar magariba zan zo, ko minti 30 in yi in tafi. Kawai ki turo min location ɗin wajen.
Kana nufin ni zan zauna jiran ka har bayan sallar magariba? Jirawo ka har sai bayan sallar magariba kafin ka zo?
In yi 30 minutes sai in wuce ba.
Minti 30. Waye ya gaya ma minti 30 za ka yi? Daga yanzu har zuwa gobe.
Eh?
Iwar haka sai in zo in sauke ka a ofis.
Eh?
Shikenan, bana ma buƙatar ka je da motarka, kawai ka zo mu tafi a motata. Ba za ka je ba ne?
Zan je.
Ka haɗa duk wani abin da za ka haɗa. Mene ma za ka haɗa? Kin motar ne, rufe ta a lokar ka. Kawai mu wuce.